Idan gwamnati ko kuma manyan kamfanona suna buƙatar kuɗi, ɗaya daga cikin hanyoyin da suke neman kuɗi shine ta hanyar bonds. Bonds hanya ce ta bashi da ake karɓa a hannun ɗaiɗaikun mutane, sai dai hakan yana zuwa tattare da kuɗin ruwa, ma'ana riba kenan. Wannan kuma kamar yadda muka sani ya haramta a tsari na musulunci. Wannan yana nufin kenan waɗanda suke bin tsari na shari'a ba su da hanyar da za su samar da kuɗaɗe domin su amfana daga manya-manyan ayyuka da gwamnati take ko kuma kamfanona da su ma su samu riba. A'a, wannan ba haka yake ba. Su ma za su iya amfana, ko in ce mu ma za mu iya amfana, bal ma muna amfana ta hanyar sukuk. Ko kun san menene ake ce ma sukuk? Na san wasu suna tunani ƙila kamfani ne da yake gina hanyoyi, saboda muna ganin signboard a hanya ana sa sukuk, sukuk 1, 2, 3 har zuwa 6. Wasu la'alla cikinmu suna tunanin ko kamfani ne da yake gina hanyoyi ko kuma masu kwangilan ne sunansu kenan sukuk. Wannan ba haka yake ba. Idan kuka biyo mu a cikin wannan shiri namu na yau, za mu yi fashin baki akan menene wannan sukuk, me hakan yake nufi. Akwai kashe-kashe na sukuk, sannan kuma menene fa'idan shi, ta yaya bambanta tsakanin wannan tsari na al'ada na bond, sannan kuma me zai sa kai ka zuba hannun jari ka a ciki. Bayan haka kuma idan kana so ka aminta za ka yi, ta wace hanya ce za ka zuba hannun jari a wannan tsari na sukuk. Al'ummar mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Gazali Ahmad, a yau ma ina maraba da ku a cikin wannan shirin naku mai farin jini, shirin Sirrin Kuɗi. Shirin Sirrin Kuɗi, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo muku maudu'ai da batutuwa da suka shafi harkar kuɗi. Tun daga yadda za a samu kuɗi, sarrafa kuɗi da yadda ake bunƙasa su da kuma tattalin kuɗi. Musamman kuma a mahanga da take daidai da tsari na shari'ar musulunci. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon wannan shiri a tashar mu ta Al'ummar Mu Podcast. Idan kuma kuna sauraro ne a manhajojin sauraron sauti na podcast, za ku iya kallo a YouTube. Idan kuma a YouTube kuke kallo, za ku iya sauraro a manhajojin sauti kamar YouTube Music, Apple Podcast da kuma Spotify. Haka kuma muna a shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok da Instagram. Ku biyo mu domin samun ƙayatattun shirinmu. Idan wannan shine karo na farko da kuke kallon wannan shiri, ku danna mana subscribe, ku kuma nuna idan kun ji daɗin wannan shiri. Idan kun ji daɗin wannan shiri, akwai yiwuwar za ku amfana, za ku fa'idantu da shirye-shirye da muka yi a baya da ma waɗanda za mu yi a nan gaba kaɗan. Idan kun shirya, sai mu duƙufa a cikin shirin. Da farko, menene ake ce ma wannan sukuk? Shi sukuk tsari ne ko kuma ka ce wani certificate ne da mutum yake siya don ya mallaki wani kaso na wata kadara, kamar kadara da ta shafi hanyoyi, gine-gine, ko kuma ya siya wani kaso na wani kasuwanci. Wannan yana siyan wannan kadara ne ko kuma wannan kaso na wani kasuwanci da niyyar zai riƙe shi ne tsawon wani gajeren lokaci wanda za a yi yarjejeniya tsakanin waɗanda suka ba da sukuk ɗin da kuma waɗanda suka siya wannan sukuk ɗin ko suka zuba hannun jarinsu a cikin wannan tsari na sukuk. Idan muka ba da misali, na san bayanin zai fi bayyana kuma zai fi fitowa ƙarara. Ka ɗauka misali, gwamnatin Najeriya tana so ta gina hanyoyi. A budget da ake yi, idan ba ku manta ba, kasafin kuɗi da ake yi, mun yi bayani akan cewa wasu ayyuka gwamnati ita ma tana cin bashi ne domin ta gudanar da su. Ba duka ayyukan da gwamnati ta tsara za ta yi ba ne take yi da asalin kuɗin shiga da suka tara. Wasu daga cikin ayyukan ana samar da kuɗin yin aiki ne ta hanyar bashi. Bashin nan kuma ya kasu kashi biyu. Akwai bashi da ake ce ma public debt, akwai kuma wanda ba haka ba. Wannan public debt shine muke magana akan shi domin shine ya shafi abin da ya shafi bonds da kuma sukuk. Public debt shine tsari ne da gwamnati za ta samar da kuɗi, za ta karɓi bashi daga hannun ɗaiɗaikun mutane, hannun al'umma, jama'ar ƙasa kamar ni da ku masu sauraro. Wannan a tsari na sukuk, gwamnati za ta ce tana buƙatar ta gudanar da wani aiki na raya al'umma, kamar misali na gina hanyoyi ko kuma manyan gadoji a cikin ƙasa. Kuɗin da ake buƙata a gina sun yi ƙaranci, gwamnati ba ta da wannan kuɗin. Ɗaya daga cikin hanyar da za ta iya amfani da shi shine hanyar sukuk. Ta ya ake yin sukuk ɗin nan ko ta ya zai aiki a nan shine ta hanyar siyar ma mutane Hannun jari a cikin wannan hanya ko kuma gada da gwamnati take so ta gina. Idan kuɗin da ake buƙata, la'alla ana buƙatar naira biliyan 100 ne, za a zo a tara wannan biliyan 100 ɗin ta hanyar gudunmuwa da mutane za su bayar. Na ce gudunmuwa ko kar ku ɗauka kyauta ne, ba kyauta kuka bayar ba, kuma za ku amfana. Idan aka tara wannan kuɗin, gwargwadon abin da mutum ya sa na kuɗi a cikin wannan gidauniyar da aka haɗa, wannan kuɗin da aka tanada, aka tara na biliyan 100, gwargwadon abin da ya sa, gwargwadon kason da yake da a cikin wannan hanyar, hanyoyin da za a yi kenan. Wannan kuɗin da aka tara za a gina hanyoyi da su. Kun ga gwamnati ta karɓi bashi kenan ta gina hanyoyi, sai dai ba bashi ba ne. Asalin abin da ya faru shine an ba al'umma dama ne su zo su haɗa kuɗi su gina wannan hanyar ko gadar a madadin gwamnati. Ita kuma gwamnati, tunda hakkinta ne dama ta samar da hanyoyi ko kuma waɗannan gadojin ko kuma wasu abubuwa na more rayuwa, sai ya zama kenan su suna amfani da wannan hanyar suna biyan waɗanda suka gina wannan hanyar, ma'ana waɗanda suka siya wannan sukuk ɗin, ana biyan su kuɗin amfani da wannan hanyar da ake yi. Ta wannan ɓangaren tsari zai zama kai da ka sa kuɗinka a sukuk kana da kaso kamar haya, kamar ka sai gida ne ka sa shi haya. Wanda ka ba ka sa haya zai dinga baka kuɗin haya lokaci bayan lokaci, shekara-shekara. Wannan kuɗin da kake samu shine ribar gidanka da ka siya, sannan gida kuma mallakar ka ne. To a tsari na sukuk idan muka dawo, ana yi ne da yarjejeniyar cewa gwamnati za ta sayi wannan hanyar ko kuma wannan gadojin da aka yi bayan adadin wasu shekaru, kamar shekara 7, 10 kuma adadin da ya wuce haka. Gwargwadon kuɗin, gwargwadon yadda gwamnati ta ga za ta iya biyan waɗannan kuɗin. Idan kafin wannan lokacin mallakin wannan hanyar ko kuma wannan kayan amfanin na al'umma ne da suka zuba hannun jarinsu a ciki. Don haka za a ci gaba da ba su kuɗin haya na amfani da wannan da aka yi. Idan wa'adi ya cika, shekara 7 ko 10 da aka yarjejeniya, gwamnati za ta siye wannan kadarar hannun jama'a, ma'ana kuɗin da suka sa na farko suka gina kamar biliyan 100 da muka ba da misali, to gwamnati za ta dawo musu da naira biliyan 100. Ta wannan hanyar gwamnati ta saye wannan kadarar a hannun jama'a. Daga lokacin ribar da suke samu ko kuɗin da ake ba su lokaci bayan lokaci zai yanke, don sun sai da kadarar, kadarar ta tashi daga tasu ta koma hannun mutane. Ina fatan wannan misali ya bayyana ƙarara abin da wannan tsari na sukuk yake nufi. Idan mun fahimta, sai mu zo mu ji shi sukuk ɗin nan ta ya ake tsara shi, domin akwai kashe-kashe kala-kala. Yarjejeniya ce, kuma akwai yarjejeniya kala-kala da take shiga a tsari na sukuk. Da farko akwai tsarin da ake ce ma ijara sukuk. Wannan tsari ne na sukuk wanda aka yi amfani da yarjejeniya ta ijara. Idan mai sauraro bai manta ba, mun sha bayanin mai ijara yake nufi a wannan shiri namu na Sirrin Kuɗi. Tsarin ijara shine tsarin da kake ba da kamar haya ne, lease da turanci kenan. Shine wanda muka ba da misali kamar gina hanyoyi. Idan aka gina hanyoyi ko makaranta ko wani abu wanda yake kadara ne na zahiri ana ganin shi, sai a ba da shi haya ga asalin wanda yake son a gina mishi wannan abu. Ya misalin da muka bayar ga gwamnati kenan, an ba gwamnati haya. Wannan shine tsarin. Daga ƙarshe gwamnati za ta sayi wannan kadarar. Wannan shine tsari na ijara sukuk kenan. Bayan haka kuma za a iya samar da tsaruka daban-daban. Sai dai wannan tsari na ijara sukuk shine ya fi shahara a ɓangaren gwamnati, a gwamnatance shine wanda ake aiwatarwa. Bayan tsari na ijara sukuk kuma akwai tsari na mudaraba sukuk. Mafi yawanci kamfanona, bankuna suna amfani da wannan tsari na mudaraba sukuk. Shi kuma tsari ne wanda ya haɗa tsari na sukuk da kuma yarjejeniyar mudaraba. Mun sha bayani akan yarjejeniyar mudaraba, wanda hakan yana nufin a wani ɓangare yana da kuɗi, wani ɓangare kuma ya iya juya kuɗi. Sai ɓangare ɗaya ya ba da kuɗin shi ga wanda ke juya kuɗi domin ribar da aka samu a raba gwargwadon yadda aka yarjejeniya. To wannan tsari ana amfani da shi, bankuna suna amfani da shi da masu manyan kamfanona wurin samar da kuɗi. Sai su siyar da sukuk akan tsari na mudaraba, akan yarjejeniyar ga kasuwancin da za a yi da wannan kuɗin. Kana da kaso na wannan kasuwancin, amma na wucin gadi ne. Abin da ya sa bambancin shi da zuba hannun jari kai tsaye shi ne, idan ka zuba hannun jari to ka mallaki kaso na wannan kamfanin sai ran da ka ji za ka siyar. Amma shi sukuk tun farko, tun kafin a fara tsarin, An yi yarjejeniya na sayarwa, an yi yarjejeniya za a sayi daga ƙarshe. Za ka samu amfani lokacin da yake naka, bayan wani lokaci kuma za ka siyar da shi. Wannan shine bambancin sukuk mudaraba, mudaraba sukuk da kuma zallan tsarin mudaraba ko kuma tsari na shares ko kuma stock market da ake yi na zuba hannun jari na kamfanuna. Bayan haka kuma akwai tsari kuma na musharaka sukuk shi ma, wanda za a zo a yi tsari ne na musharaka cewa waɗanda ake neman kuɗi a gurinsu su kawo kuɗi, kamfanin da ke neman kuɗi shi ma yana da kuɗi zai haɗa domin samar da wani kasuwanci mai amfani ko don faɗaɗa kasuwanci. Da yarjejeniyar duk ribar da aka samu za a raba gwargwadon yanda kowa ya mallakin kowa a cikin wannan kasuwanci. Bayan wannan kuma akwai ma murabaha sukuk, wanda 'yan kasuwa su ma suna iya amfani da shi na wucin gadi a madadin su ci bashi, domin su yi amfani da wannan sukuk a sai musu wani kaya na amfani da suke buƙata, sai a siyar musu da shi akan wata riba, akan ƙarin riba. Ribar nan da aka samu za a zo a raba. Daga ƙarshe lokacin da suka ga cewa ba su buƙatan wannan kuɗi kuma sai su biya kuɗin da aka ba su tun farko. Wannan shine kashe-kashe ko kuma tsare-tsare da ake yi wurin samar da wannan tsari na sukuk. Amma kamar yadda na ce, tsari na ijara shi ya fi shahara, balma shi ne asalin abin da aka fi sani, kuma shi ne gwamnati take yawan amfani da shi. Amma kamfanona su ma suna da nasu, kuma suna iya su yi amfani da ijara ɗin ko kuma tsarin mudaraba ko musharaka ko kuma ma murabaha. Yanzu da muka ji wannan, bari mu ɗauki tsari na Federal Government Sukuk Program da aka daɗe ana yi tsawon kusan tun daga shekara ta 2017 domin ya zame mana case study, ma'ana ya zama wani mahanga da za mu buɗe mu faɗaɗa mu ƙara fahimtar ya wannan sukuk yake aiki. Gwamnatin tarayya ta fara ƙaddamar da wannan aikin sukuk ɗin a shekara ta 2017, wanda aka ba da sukuk na farko domin gina hanyoyi a duka yankunan Najeriya guda shida. Wannan sukuk ɗin da aka fara kiman shi ya kai a adadin kuɗi naira biliyan 100, wanda aka yi shi a tsawon yarjejeniya ta ijara tsawon adadin shekara 7. Idan mun wannan sukuk ɗin kenan zuwa shekarar da ta gabata ya ƙare, gwamnati har ta siya wannan ƙaddarar ta maida ma masu kuɗi kuɗaɗensu kenan. Bayan nan kuma an ci gaba da yin sukuk daban-daban har aka zo na shida wanda aka yi a shekara ta 2023. Shi ne sukuk na ƙarshe da aka yi, wanda shi kuma ƙimar shi ya kai a adadin kuɗi naira biliyan 350. Shi ɗin ma dai an yi shi ne domin gina hanyoyi a sassan ƙasa daban-daban na Najeriya. Sannan kuma shi wa'adin yarjejeniyar shekara 10 ne aka yi, ma'ana idan da rayuwa zai ƙare a shekara ta 2033, 2023 kenan. Abin da ake samu na rental income, abin da mutum zai samu shi wanda ya zuba hannun jari, ya danganta daga yarjejeniyar da aka yi. A tsari na gwamnatin tarayya suna daidaita shi ne da tsari na bonds. Yanda suke daidaita shi shine sukan duba menene abin MPR na ƙasa a wannan lokaci. MPR, mun yi magana menene MPR, monetary policy rate, wanda shine abin da ake sawa wanda zai nuna kamar a kuɗin interest inda gwamnatin bankin CBN yake cajin bankuna kenan, wanda daga shine bankuna su kuma suke ƙara nasu interest rate a ciki. So wannan shine ake amfani da shi a matsayin madogara ko kuma ma'auni na farko wurin sa adadin nawa za a samu a hanya ta sukuk. Hanya ta sukuk wasu da yawa suna kallonta a matsayin kawai wai angulu ne da kanza, cewa menene bambanci shi da kuɗin ruwa, tunda ka san nawa za a baka, an ƙayyade nawa za ka samu gaba ɗaya a wannan sukuk ɗin. Wannan ba haka ba ne. Shi asali ba wai nawa ka samu ko kuma kuɗin da ka samu ƙayyadaddu ne ko ba a ƙayyade ba, ba shi yake nuna halacci ko rashin halaccin wannan kasuwanci da ka yi ba. Abin da yake nuna halacci ko akasin haka daga yadda aka tsara wannan kasuwanci ne, yarjejeniyar da ke ciki, me aka yi da kuɗin, me aka samar. Wannan su ne abubuwan da suke nuna halacci ko akasin haka. A tsarin sukuk, kamar yadda muka yi bayani, yana samar da wani asset, is asset backed, ma'ana Yana samar da wani abun amfani, ba kuɗi ne, ba bashi ba ne. Sukuk ba bashi ne na kuɗi ba, ba kuɗi kake ba gwamnatin tarayya bashi ba, a'a, kana ba da kuɗi ne don a gina hanyoyi da gwamnatin tarayya za ta yi amfani da su. A zahiri kai ma mamallaki ne na wani kaso na wannan hanyoyin da aka yi, aka gina ta hanyar wannan sukuk ɗin da ka zuba hannun jarinka, gwargwadon abin da ka zuba hannun jari. Misali, da aka ce a idan biliyan 100 ne, waɗanda suka tara naira biliyan 1 suna da kaso 1 kenan cikin 100 na wannan hanyoyi. Su kuma gwamnati, tun da su suke da alhakin hanyoyin, yin hanyoyi tun farko, za su yi amfani da shi ne su biya kuɗin yin amfani da shi da ake yi. Idan kuma hanyoyi ne da aka sama toll gates da ake cewa, wanda ana karɓan kuɗi, ana karɓan haraji daga ciki, za a iya tsara shi cewa duk kuɗin da aka samu daga ciki ga kason da za a dawo ma da masu hanyoyin waɗanda suka sa kuɗinsu a sukuk ɗin, ga kason da za a dawo musu da shi a matsayin riba, ga kason da su kuma gwamnati za su riƙe ko kuma 'yan kasuwan za su riƙe a matsayin nasu na aikin da suka yi. Wannan kenan. Sannan kuma ƙayyadewa da ake yi na ijara kamar kuɗin haya ne. Idan ka sai gida naira miliyan 20, kana iya kai a ranka ka ce abin da kake targeting, ma'ana abin da kake hasashe na ka samu na kuɗin hayanka, kana son gidan nan ya dinga dawo maka da kaso 5 na kuɗin da cikin 100 na kuɗin da ka sa duk shekara. Kenan idan ka sai gida naira miliyan 20, kana son kaso 100, kenan abin da kai za ka samu shine kana neman abin da zai dawo maka da naira 250,000 kenan. Idan lissafi na ya yi daidai, ina ganin 250 zai zama a miliyan 1, 1 bisa 20, miliyan 1 kenan. Miliyan 1 shine zai zama kaso 5 cikin 100. To ya zama kenan za ka yi cajin kuɗin hayanka a matsayin naira miliyan 1 duk shekara. Wannan ka san nawa za ka samu duk shekara, domin gida naka ne kuma ka sa kuɗin haya wanda ijara jinga ce, yarjejeniya ce. To wannan shine tsarin da ake yi. Sai ku ji an ce yau sukuk na wannan shekarar, kamar misali sukuk 1, a ce abin da za a bayar na riba shine kaso 12.6, ma'ana 12.6% na duk kuɗin da ka saka. To wannan ba wai yana nuna cewa wannan kuɗin ruwa ba ne, don ka san adadin da za a dawo maka. Kawai an yi lissafi ne a kan ga kuɗi da gwamnati za ta ci gaba da biya a matsayin kuɗin haya. Wannan kuɗin kaso nawa ne idan aka haɗa shi da asalin kuɗin da aka sa, kaso nawa ne cikin 100? Shi ne kawai lissafin da ake yi, ba wani abu ba. A sukuk da aka yi na gwamnatin tarayya tun daga sukuk 1 har zuwa sukuk 6, wanda shine na ƙarshe, a farashin da gwamnati ta bayar da shi ya kama tun daga kaso 11, 11%, har zuwa 15.75%, ma'ana kaso 15.75 kenan na duk kuɗin da mutum ya saka, wanda wannan shine aka yi a sukuk 6. Wannan kuma ana ba da su ne duk shekara, ko kuma shine a farashin da ake bayarwa duk shekara. Amma kuɗin idan gwamnati ta tashi tana raba su biyu ne, ana biya ne duk wata shida shida. Wannan shine mahanga a taƙaice a gurguje akan tsari na FGN Sukuk wanda ake yi a Najeriya, wanda kamfanin samar da ko sarrafa bashi na ƙasa, Debt Management Office, yake kula da, yake sarrafawa. Masu sauraron mu, mun ɗauko zance mai ƙayatarwa mai kuma amfanarwa, sai dai dole mu yanke shi a nan mu matsa gaba saboda lura da lokaci. Abin da za mu yi magana yanzu shine menene bambancin sukuk da bonds. Sukuk, ko bari mu fara da bonds. Bonds kawai bashi ne ko gwamnati ko kuma kamfanona suke nema hannun jama'a tare da yi musu alkawali na ba su kuɗin ruwa wani ƙayyadadden kaso wanda aka yi aka sani. Amma abin da ke tsakanin al'umma da gwamnati ko al'umma da kamfani tsuran bashi ne. Me za a yi da kuɗin ba damuwarsu ba ne. An yi abin da za a yi da kuɗin ko ba a yi da shi ba, ba damuwarsu ba ne. An ci riba ko ba a ci riba ba, ba damuwarsu ba ne. Duk shekara an yi yarjejeniya abin da za a dawo musu da shi a matsayin kuɗin ruwa. Wannan shine tsari na bond. Idan muka lura da tsari na sukuk, za mu ga cewa ya saba ma wannan tsari na bond. An kawo shi ne ya zama madadi na bond daidai da tsari na shari'a. Za mu ga cewa ya kuɓuce ma riba domin shi ba bashi ne na kuɗi kake bayarwa ba.
Kana ba da kuɗinka ne a samar da abu mai amfani wanda waɗanda za su yi amfani da abin nan, ko gwamnati ko manyan kamfanona, za su biya ka amfanin da suka yi, ko kuma ribar da aka samu daga wannan abin da kuka samar ko ka mallaka za a raba tsakanin gwargwadon yarjejeniyar da aka yi. Bayan haka kuma akwai abin da ake samarwa a sukuk, ba kuɗi da kuɗi ba ne. Bayan wannan kuma abin da za a baka gwargwadon abin da aka yarjejeniya ne in har ijara ne. Idan kuma ba tsari ne na ijara ba, murabaha ne, ka san a gwargwadon abin da aka samu za a bayar. Idan musharaka ne, gwargwadon ribar da aka samu za a raba. In an yi asara ma haka za a raba wannan asarar. Haka idan mudaraba ne, ka ba da kuɗinka akan tsari na mudaraba, duk mun yi bayanin su a baya. Idan an samu riba za a baka riba gwargwadon kason da aka yarjejeniya. Idan kuma an faɗi, to za ka haƙura ka ɗauki asarar wannan rashin ribar da aka samu. Ƙarara na san wannan bayanin ya bayyana, ya fayyace bambancin da ke tsakanin sukuk da bond a gurguje. Yanzu da muka ji haka, menene alfanu na zuba hannun jari a tsari na sukuk? Na farko, tsari ne wanda yake halattacce, ya yi daidai da tsari na shari'a. Na biyu kuma, sukuk idan ijara sukuk ne kamar irin wanda na gwamnati take karɓa, yana tattare da bai tare da kasada. Kasadar kusan zaka iya cewa ba wata kasada, saboda da tsakaninka da gwamnati ne, ko buga kuɗin za a yi a biya ka sai an biya ka. Sannan kuma ko gwamnati an samu canjin gwamnati, ba tsakaninka da wani ba ne, za a baka. Kuma muna sa ran gwamnati, samun gwamnati abu ne wanda yake ɗorewa in dai ana raye. Ko da an samu matsala yau da gobe, za a dai dawo gwamnatin a ci gaba. To wannan haƙƙi yana akan gwamnati, za ka ga cewa bai tare da wani kasada ta a zo a gani. Bayan haka kuma hanyar sukuk hanya ce da za ta iya samar maka da, a matsayinka na mai zuba hannun jari, da kuɗin shiga wanda yana da ƙayyadadden lokaci, wanda za ka iya samun natsuwa, ka san duk lokaci kaza ga kuɗin da zai dawo maka. Kamar idan ka saka kuɗinka a sukuk na ijarar sukuk na gwamnatin tarayya, to kana da yaƙini ne ma kake da na cewa kuɗi adadi kaza zan samu adadin kuɗi kaza daidai lokaci kaza. Kamar yadda na gaya mana, ana biya ne duk bayan wata shida shida. Bayan haka kuma kuɗin da ka zuba hannun jari, sabanin bonds, kuɗin da ka zuba hannun jari abu ne wanda kana da yaƙinin ga abin da ka samar. Ka samar da ko ka ba da gudunmawa wurin samar da abin da zai amfani al'umma, har da kai mai kuɗi a ciki. Domin idan aka gina hanya, ci gaban ƙasa ne, gina ƙasa ne, gina al'umma ne. Kuma kai ma kila hanyar da kake bi ka wuce kenan, ko baka bi ba wani zai bi. Da haka abu ne wanda yake samar da alfanu ga al'umma baki ɗaya, har da kai wanda ka zuba kuɗinka a ciki. Abu na gaba da za mu tattauna a cikin wannan maudu'i namu shine, yanzu da muka ji alfanun, ta wace hanya ce idan masu sauraronmu suna son su zuba hannun jarin su a sukuk, na san yanzu sun kwaɗaitu da wannan tsari na sukuk, ta wace hanya ce za su zuba hannun jari? Na farko dai akwai lokutan da gwamnati take ba da wannan sukuk ɗin. Sai mutum ya kasa kunnuwan shi ya ci gaba da bibiyan wannan tasha. Duk lokacin da gwamnati ta ba da wannan tsari na sukuk, insha Allahu za mu sanar da ku. Kuma ku duba, kar ku yi dogaro da mu kaɗai. Za ku ji labari ana bugawa a jaridu, bankuna na musulunci waɗanda su ake ba, su suke shiga a cikin tsarin, su suke tsara shi, kuma su suke tara kuɗin. Za ku ga cewa su ma za su sanar. To wannan ita ce hanya ta farko. Kamar yadda na faɗa, na ƙarshe da gwamnatin tarayya ta yi shine Fund Sukuk 6, wanda shine aka yi a shekara ta 2023 wuraren watan Septemba ƙarshe-ƙarshe. Bayan haka kuma akwai bankuna na da suke bin tsarin na musulunci, ma'ana non-interest financial institutions, har ma wasu kamfanona na kuɗi na zuba hannun jari da su ma non-interest financial institutions ne, suna ba da wannan sukuk ɗin. Suna bayarwa a madadin kansu wani lokaci, su suke neman wannan jarin, su suke neman jari, su suke neman sukuk ɗin. Wani lokaci kuma suna sanarwa a idan gwamnatin tarayya ko kuma duk lokacin da gwamnatin tarayya ta ba da, su ma suna sayarwa, suna sanarwa. Bayan haka kuma za ka iya zuba hannun jari ka a tsari na sukuk ta hanyar zuba hannun jari a abin da ake ce ma mutual funds. Mun yi bayani mai zurfi, mun yi maudu'i ɗaya sukutum akan abin da ya shafi ETF da kuma mutual funds. Idan mutum bai saurara ba ko kuma yana son ya san menene mutual funds, sai ya bibi wannan shirin Domin ya ji menene ake ce ma mutual fund. So mutual funds da suke tsari na shari'a suna amfani da suna zuba hannun jari a sukuk. Sukuk yana cikin hanyoyin da suke zuba hannun jari kusan kaso na kuɗi mai yawa, saboda hanya ce da ba ta da kasada da yawa, sannan tana samar da kuɗin shiga lokaci bayan lokaci. Sannan daga ƙarshe kuma, idan ijara sukuk ne wanda an samar da wani abu ne na zahiri, ma'ana physical asset kenan ko infrastructure, to ana trading ɗin shi, ana sai da shi a kasuwa, ana yin musayar shi a kasuwa. So irin waɗannan exchanges ɗin hanyoyi ne da su ma ana samu za ka iya sai mallaka daga hannun wani. Wani ya sai yana da sukuk, ya mallaki wani kaso na wannan hanyar, yana da damar shi ma ya siyar idan yana so ya samu kuɗi shi, yana iya da damar ya siyar ma wani, sai ya zama yanzu shi ya fita, wani ne ya shiga ya zuba hannun jari shi a ciki. Waɗannan su ne hanyoyi ko da suka fi shahara waɗanda suke sanannu na samun wannan sukuk ɗin. Musamman dai hanya ta farko da ta biyu, ma'ana gwamnati a ta hanyar ofishin da ake kira Debt Management Office na gwamnatin tarayya da kuma ta hanyar bankuna da suke bi tsari na musulunci. Masu sauraronmu, na san ko ina kyautata zaton kun amfana da wannan shiri. Yanzu da kuka ji menene sukuk ko kuka ƙara ilmanta akan menene sukuk da yadda tsarin yake tafiya, ko za ku shiga wannan tsari? Ina so in ji amsar ku a comment section. Kar ku manta, wannan shiri naku ne kuma dan al'umma ake yi shi. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana like, sannan kuma idan ba ku yi subscribing ba, me zai hana ku yi subscribing domin ku sake amfana da shirye-shiryenmu na baya da waɗanda za su zo nan gaba ma, insha Allahu. Baya haka kuma, idan kun amfana, akwai yiwuwar sauran 'yan uwa da abokan arziki su ma za su amfana. Me zai hana ku yaɗa da su, ku yaɗa musu wannan shirin, ku tura musu domin su ma su kalla kuma su amfana. Kar ku manta, za ku iya sauraron wannan shirin a manhajoji na sauraron sauti ma kamar YouTube Music, Spotify da kuma Apple Podcast. Bayan haka kuma, ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a Instagram, TikTok da kuma Facebook domin tambayoyi, ƙara ba da gudunmawa da kuma ci gaba da zantawa da kuma tattaunawa. Idan kuna da tambaya ko kuma kuna da shawara akan yadda za mu ƙara inganta wannan shiri ko kuma maudu'an da kuke so mu kawo muku a cikin wannan shiri a gaba, ku sanar da mu a comment section. Insha Allahu za mu bincika, idan ba mu sani ba ma, za mu bincika domin mu kawo muku don mu amfani kanmu da al'ummar mu baki ɗaya. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau wanda muka tattauna akan sukuk. Ina fatar ko amfana kuma na gode da lokacin da kuka bayar. Ni ne naku Gazala Ahmad nake cewa da ku ma'assalam, sai kuma wani lokaci.